Wannan gaskiya mu ƙara sa sutura. Idan kin yi aurenki kina gida, in kina so ke da mijinki ne, ki sa pant, ki sa pant. Za ki fita ke kin bar mijinki a gida, sauran da ba mazajen ki ba ne, ki kama hanyar ki yi gaba. Rufe jikinki. Mace is precious, ki rufe jikinki. Wai magana ɗaya bisa ki ce Malama Juwairiya faɗa, wallahi kun ji na muku rantsuwa da Allah ko? Wannan faɗan da ake cewa ina daɗin da yake mun ba na wasa ba. Kun san daɗin da yake mun? The same kuɗin ne, kuɗin ne da yanzu naka ta dinga kikkita ido tana neman mazan mutane. To masifan zan yi. Ba zan kikkita ido ba. The same kuɗin ne, the same kuɗin ne. Da ba haka ba ne? Kana baka da gadon mutum, kana da gadon maganarsa, ba haka ba ne ba? Ke yanzu aka ce dukkan ku dai babu wanda ya isa ya ce min ina kikkita ido wa mazan mutane. Shi ne magana. Amma za ki zo kina kallo dan kina so in ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Lafiya, ina gaji. Ba shi ne ba. Ko ba shi ne ba? Kina tafiya ana gidan haya, ba shi ne damuwan ba? Muna gidan haya. Muna cikin gidan haya. A cikin gidan haya ana zaune, mijinki ya kawo dan masara, abinda Allah ya hore masa, ki masa addu'a. Naki ne wannan, shine halak malak ɗinki, shine naki, mine ɗin kenan, naki ɗin kenan. Wancan ya kawo suya, ya kawo biredi, ya kawo ayaba, ya kawo kaza, ya kawo kaza, ana tafiya. Ga kaza ya ɗauko, ga kaza ya ɗauko, ana tafiya. Me ya kamata ki yi? Ki je, ki je. Baba Munira, ka dawo ne, ina gajiya? Lafiya kalau, ya kuke? Lafiya kalau, ya aikin dai? Baki ma mijinki ba fa. Kina aika don a san miki ayaba. Shegen kwaɗayin banza da wofi. A san miki ayaba. Ina ruwanki da shi? Dariya na kina, kin san lokacin da zai fita kina leƙa window, yana fita ki fito da bokatin ƙarya. To Allah ya kiyaye, Allah ya bada sa miji ko kina cin ƙaniyan shi a cikin ɗaki. Ba irin sa ba ne muke yi din? Ko ba shi ba ne? Ban sani ba ne. Tana da fada, ina da fada, da gaske ne, ina da fada, ba wai ba ne. Da gaske ne. Wasu 'yan social media, I don't like those women. I'm not doing it because I want you to like me. I don't do it because I want you to like me. No. I'm not doing it because I want you to like me. I want my Allah subhanahu wa ta'ala to accept me the way I am. He knows how He created me. Simple. Wannan abubuwan da muke, idan bai baki haushi ba a matsayinki na ƴa mace, a matsayinki na uwa, sai yaushe? Sai yaushe? Wallahi duk wanda ta san abin da take, na rantse muku da Allah, abin mu shiga ɗaki ne mu yi ta kuka. Masifa ce. Sannan muna da time. Sannan a koya wa yara kayan da zai ishe su sallah. Kullum na ba da shawara. Ba ma ɗaukan ibada da muhimmanci. Ba ma ɗaukan ibada da muhimmanci. Abin da nake faɗa kullum, idan kina da yara maza masu zuwa masallaci, ki nema kaya ko guda ɗaya kike da shi, sauran ma ba yawa, ki nema guda ɗaya ɗan ki goge ki ajiye. Idan zai je sallan azahar, ya tuɓe ya ɗan wanke jiki, a sa masa ga ɗanki fes fes a masallaci. Idan ya dawo a cire a ajiye. Muna gane wannan? Idan ya dawo a cire a ajiye. Ko ba komi ai ma ɗanki shaida kai yana da tsafta yaron nan. Sauran kayan da zai aiki a cikin gida da shi, yayi aiki a cikin gida. Muna gayewa? Sannan idan an zo za a yi sallah, ki tabbatar ke uwa ce mai sallah, ƴaƴa babu ruwansu. Wanda akwai wata yarinya da na gani yanzu, wata farar yarinya nan gurin, wata ƙarama somewhere, wata an fita da ita yanzu ko? Kin ganta yar ƙarama ka? Yanzu tana shekara 7, shekara 8, tana kallon maman tana sallah, za ki ga bakinta zai fara buɗa da lawa kuma, lawa kuma tana ta yi. Bata iya magana ba, za ki ga wannan abin da maman take yi kullum yana burge ta. Guda nawa ake yi? Kin koma gindin TV, kin koma gindin series, kina ta kirgawa, kina ta abin da kika ga dama. Sai ki ji ana cewa gindin TV, la gobe fa Juma'a amarya za a yi labari na. Ko ba kya gani ne? Ki fara ganin labari. Ko ba ka ake yi ba? Ba shi yake ran Juma'a ba? Ko sai a je a taru. La gobe labari na. Labari na, idan aka tsaye da ke yanzu aka tambaye ki, ki ba da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarihin matansa, tarihin sahabbai, wanne ne zaki ba ki ma sani ba. A tambaye ki yanzu menene ake nufi da waƙafi, me ake nufi da zakka, me ake nufi da sadaka, ba ki sani ba.
Kina zaune, amma labari na ba actor da baki sani ba da actress a wurin. Wallahi mu gyara sutura. In kin sa sutura, an ce miki wannan suturan ba zai miki sallah ba, ki gyara, baiwar Allah, ki gyara. Kuma ina gaya wa 'yan mata da suke cikin hall ɗin nan, kar ki ɗauka wai idan an ce miki baligan mace, abin da yake kan matan aure shi yake kanki. Kar ki ɗauka abin da muke kuskuren da muke, sai ki ji an ce to kar ki sa turare, ai ni ba ni da aure. Waye gaya miki wannan? Abin da ya raba ki da matan aure shine hakkin mijinta ita kuma. Amma duk wani abu na tsare mutuncinki da kimarki da darajarki, yadda yake kan matar aure haka yake kanki. Yanzu ba gashi an dawo ba, da mun sani ana siyan gyale alaja. Kun san alaja? Kin san alaja ke? Ban san alaja ba. Wai san gyale alaja? Eh, babban wani gyale babban nan ba, irin na daɗin nan, sai a rufe jiki da shi ba. Tun ana yi sai aka sauko da shi, yanzu an daina sawa. Tun ana sawa a kafada an daina sawa, sai aka dawo da shi nan ko sai a kama sha ɗin a nan, haka ne ko? Sai ki gana gani har ma wani dandan na kike gyalan kawai nan ake yi. Ke fa kin san gyale, ni Juwairiya kowa ya sani. Idan aka zo sallah kika zo da wani gyale, da Allah malama dan samin gyale a hijabin ki sallah bana bayarwa. Ai ubangijin da kika yi layi da wannan gyalen a titi kika hora shi, shine ubangijin da kike masa sallan ai. Ai shi ya ce ki rufe jikinki ai. To oh, ubangijin da zaki bautawa sallah kawai yake? O ubangijin bauta sallah kawai yake? Oh, kar ki dinga gyarawa. To so tarin yawa masifin da yake bin mu, wayannan abubuwan ne suke bin mu. Ke kina ganin kamar wannan a'a sutura ce kawai ba komai a ciki. Mala'iku da suke jikinki suna nan suna ta deduction. Ana nan ana ta sa zero. Yau ta fita da gyale nan an sa zero, gobe ta yi kaza an sa zero. Record na nan, record na nan. Kina ganin kin ci bulus, an tafi ana nan ga mu iyaye yanzu za a yi biki, an taru mata da maza, za a je rawa kaza kaza. Kina da'awa ko kina wani a shugaban mata musulmai ko kina wani shugaba kina kaza, sai a ce dan Allah bikin kwana ɗaya, ƴan uwanki ne za su zo su gaya miki, to bikin kwana ɗaya me zai yi? A je kawai a wataya a sharawa, da Allah me zai yi? Sai kuma sai su ruɗe ki. Ke baki ruɗe su ba, su ne za su ruɗe ki. Ke kuma baki da ta faɗa saboda kawai sun yi miki ca a kai. Sai ki ji an ja ɗauka har yaranmu suna ruɗin iyayensu maza. Baba za mu je can ne a je a yi walima. Na san wani uba da aka ruɗe shi, aka je wai za a yi walima, ana ta sake sauti, wani ya zaga ya kawo mishi gulma. Baban ya ce, sai da baban ya tashi ai ba shiri suka watse. Uba na kirki. Na je wata walima a Yobe, bana manta, Allah ya saka mishi da alkhairi wannan mutum. An daura mishi aure, ba ka suke yi ba maza. Kin gama mai yarki ita, shi yana da yarinya tana makaranta a Kano. Yarinyar da aka aure da ita tana jami'a a Kano. Uban ya raba matan shi biyu, ya tura biyu Kano saboda su riƙa dawowa gida suna kwana, kasu yi hostel. Ya bar matansa biyu a Yobe, ya ɗauki biyu ya kai su Kano, ya sai gida a Kano ya sa su saboda yaran sun fara jami'a. Wanda ya wa wannan tarbiyyan shine za a zo rana ɗaya bata masa. Ana zaune sai ta sami miji. Da aka gama, ba an ɗaura aure an gama, an yi walima a gidan uba an gama ba, sai kawai suka kama an ja a dinner a yi party. Wallahi ina Yobe ban fita ba. Ya kira shi ya ce na rantse maka da ubangijin da ya hura min numfashi, idan aka yi partyn nan ka bar auren ta har abada. Idan aka yi wannan dinner da za a yi, kace ya rantse masa da Allah, ya ce wallahi ka fita daga mijinta. Wallahi in kai ne autan maza ta daina aurenka. Kai har ka isa in yi wa ƴata tarbiyya ka fito min da ita tsirara ka ce za a yi dinner, a ɗauke ta sabon ita social network, kana hauka ne? Abin da aka fara, uban ya isa ya haɗu ko bai haɗu ba? Bai haɗu ba. Ke ko za ki je kina cewa to abu na kwana ɗaya, yarinyan ki nono a buɗe, mala'iku na ta tsine mata albarka, a je aure ya zama barkate. Ki dawo ki ce an miki asiri. Waye miki asiri? Wata ma baki ishe mai asirin ma kallo ba, ma baki ishe su kallo ba, ba san ki ba ma. Sannan yara a riƙa raba musu wurin kwanciya. Yara a koya musu sallah a shekara 7. Ba fa sai ya kai shekara 7 za a koya musu sallah ba. Ba fa sai an kai shekara 7 ake koya musu sallah ba. A shekara 7 ne ake tsayuwa a kansu. Wani yaro wallahi shekara 7 ya iya sallah. Haka ne ko baka ba ne? Wani yaron 7 years ya iya tada sallah. Ko baka ba? 7 years wani yaron wallahi ya iya sallah. Shekara 10 a raba musu wurin kwanciya. Kullum na ba da, in kina so ki ga wannan abun, ki shiga cikin society mu na Hausawa. Kullum na faɗa, ki je ki ga irin wannan abun. Me zai faru? Auren ma ba farilla ba ne, balle ƙarin. Aure farilla ne? Akwai wanda aure ma haramun ne masa ma yayi.
Farilla ne? Abin cikin auren shine farillan. Amma menene? Yana da ɗaki biyu, sai ya kore ki daga ya ga wata, sai ki ga yara, wannan ta haifa biyu, wannan a'a ta haifa uku, wannan ta an bar miki rundunan dandazon yaya. Daga ɗaki ɗaya ne fa ya ga wata, sai ya put creating problem, sai ya kora wannan, sai ya ɗebo ya kawo. ‘Ya'ya suna bin kawunan su kamar karnuka, babu tarbiyya. An kore ki kaman karnuka, ki ga wa da kanwa, kanwa da kaza. Ni nan a Abuja bana manta wani abin da ya faru, abun tsoro. Wan shi ya ce ma kanwansa, ya suna lalata da kanwan, sai ya buɗe ga kanwan ne ta zo ta faɗa, abin duniya ya ishe ta. Ta buɗe baki ta faɗa, ta ce wan ya ce mata, "Kin fi mama daɗi." Ta ce, "Haka baba ma ya gaya mu." Kun gane kwama calan? Uba yana saduwa da kanwa, uwa yana saduwa da uwa. Eh, shine kwama calar ai. Kwama calar kenan. Kwama calar da yake cikin wannan society yanzu, ke kin je kin duba kin gani? Yaran mu yanzu da tarbiyya, a daina surutu da Allah. Yaran mu na da, idan ni na san baba na lokacin ba wani addini ba, baba na lokacin in kuka je irin ina ga wancan nan da aka je, kina cewa an baki sweet, namiji ya baki ko cingom, kin shiga uku. Sai a cewa ki je ki fitsari, wai za ki kurkura baki da fitsari, wai kar guban namiji ya kama ki. Wanda muna ganewa? Ba su yarda da namiji ba misƙalin zarratin. Amma ke ce uwa da kanki, wai yana neman ta, "Sannu mama, ina gajiya?" Dan ɗauko wani abu ya baki, ya baki suya, ya baki wa, kin karɓa. "Mama, da Allah ina so ta raka ni Sahad ne, ina so ta ana Jifatu ya gari ko Jifatu." "A ba komai, sai kun dawo. Wallahi ku je sai kun dawo. Allah ya tsare ku, dawo lafiya." Ana shiga mota na to bye bye, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Uwar bariki. Sannan ya zama miki dole, kun ji waɗanda amfani da shi, ya zama miki tilas, ya zama ma mahaifinsa tilas, dole ku zaɓa wa 'ya'yanku abokanai da ƙawaye na gari yadda aka saba. Ya zama dole, ya zama tilas. Wallahi duk 'ya'yana abokanansu, har masu aure, duk abokanansu na san su, na san gidan iyayen. Kun san abin da ya sa? Saboda idan suka zo yaranmu da ƙarya, kina ganin ta da ƙawa yau, goya gobe, in ka ce, sai ta ce miki ina wuri kaza, ba ta wurin. Idan kika saba da mahaifiyanta, dole ki bibiya, ki ɗauki waya ki ce, "Ashe su wacce sun zo?" Ta ce, "A ban gansu ba." Kin ga wannan ya nuna an sa musu ido. Kina ganin ƙawarki, ƴarki ta zo yau, gobe ne ma gidansu ki je ki ga, ki kulla ƙawance da maman, ki ga irin tarbiyyar gidansu. Tarbiyyar yayi daidai da na gidanku ko bai yi ba? Yayi daidai da tarbiyyar gidanku ko bai yi ba? Idan bai yi ba, a cake salo. Yarinyar ki na makaranta, ki je ki duba menene ake yi a makaranta. Na ga uban da yarinyar shi ta saba da shi sosai, ta dawo ta gaya masa, ta ce, "Baba, wani malami kaza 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 ya sana gaba, yana ta bina, yana ta bina." Kun san yarinya, baban abin da yayi? Sai ya ɗauki yarinyan, sai ya tafi da ita makaranta, sai ya kira ɗan iskan malamin. "Malam wani, na ji a makarantar nan karkab an ce ba malami mai tsaro irin ka. An ce ka fi kowane malami zafi da sa ido akan yaran mutane. Na zo ne in baka yarinya na amana, domin an ce kai ɗin nan kai mutumin kirki ne." Ya gama wasa baban. Yawa baba goma na arziki, ya je ga iyalinsa a gida, ya gaishe su, ya ɗauki yarinyar shi ya miƙa masa. Har ta gama makaranta idansa a kanta. Iskanci ya gari. Ya yi maganin su ko bai yi ba? Ba barawa jiya. An ba barawa jiya. Ina fa sata? An ƙirga an ba sata ya ƙare. To Allah ya sa mu dace. Allah ya gafarta mana laifukan mu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da wanda shedan ya jami mu. Surutu na yawa. Daga ƙarshe ina wa amarya fatan alkhairi. Ina a ba za ta tashi ba, ba ka'ida ba ne, ba za ta tashi ba. Ai haƙuri. Yau ga wurin zama. Yau wato. Muna ganewa? Lafiya kalau. Ya ƙoƙari, ya kwana biyu, ya yaran namu duka. Allah ya taimaka, Allah ya kada fitina. Bismillah, bismillah. Muna ganewa? Tarbiyya. Idan mutum ya kutsa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kare. Ina da wani yaro kalan hanji da yake bani tsoro.
Yaro na ne, yana da shekara 7, kalan hanji ne, don tsakaninsa da wansa ma shekara 10. Muna ganewa? Wata rana sai ya zauna yana kallon ana tarihin Manzo sallallahu alaihi wasallam, ana yaƙin Uhud. Yara duk abin da ake koya musu wallahi suna gani. Shi yasa nake so in baku wannan labarin. Yaro na ne, ba yaron wani ba. Ya tsaya ya kalla, ya kalla, sai ya ce min, "Mommy, wannan ne dutsen Uhud?" Na ce, "Yanzu mommy kin je wannan wurin?" Na ce, "Na je." Yayi shiru can sai ya ce min, "Mommy." Na ce, "Na'am." Sai ya ce min, "Yanzu idan mutum ya je wayannan kafiran zai dan same su ya kashe guda ɗaya?" Haka ya tambaye ni. Sai ya ce mu mutum ya je ya taya Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganewa? Sai ya ji a ransa, wallahi kuka yi da hawaye, kuka yayi da hawaye. Sai ya samu wata inda sallah inda ake sa tarihin musulunci, tarihin musulunci, sai ya sa mun kira Sunna TV. Sai mu kira Sunna TV, mu kira Baba Adamu, mu kira shi, ya ce musu yaushe za a sa, kuma ya ce an gama goron sallah a yan kare. Har ya ce min jan yi lodin masa a kawo mishi. Kun gani abin da ya kamata mu koya wa 'ya'yanmu kenan. A maimakon wannan series ɗin banzan, nemo tarihin musulunci sa su su gani. Wannan ita shine wani a musulunci, wannan ita ce wacce a musulunci. Mu koya wa yaran mu hankalin Steven kinnan a koma yau a jihar danna nan. Idan akwai tashoshin musulunci da yawa, nema ki gani. Idan babu, nemo CD ki sa, nemo CD plate, CD plate masu lafiya na tarihin musulunci, shawa 'ya'ya su gani. Yara cartoons ɗin nan, inda My Ilm, akwai My Ilm cartoons ɗin nan duk da ake sawa, za ki ga cartoons ɗin, me za ki gani? Ana koya wa yaran da ake addu'a, in mutum ya yi ƙarya ga abin da zai yi, shedan ga abin da zai yi, kaza kaza. Sai ki ga yara sun tashi.